Zalla, ha ƙauna zalla, ƙauna zalla.
Khadija,
ƙauna zalla.
Yanzu hakan tana nufin za mu rabu da juna kenan.
Ƙauna zalla.
Kai ma ka san ina son ka, sanda ban taɓa yi ma wani ɗa namiji ba. Me yasa kake kawo kalmar rabuwa tsakanina ni da kai? Dan Allah ka daina kawo kalmar rabuwa, ba na so.
Ƙauna zalla.
Khadija,
zalla, ƙauna zalla.
Ba kya gani yadda 'yan gidanku ba sa son tarayyar mu da ke ko da mulƙalar zarratu? Ta ya za mu yi mu rayu da ke?
Ƙauna zalla.
To su za su yi min zaman auren idan an yi auren? Bara ka ji Ahmad, ko da zan yi aure, ba zan taɓa auren wani ba idan ba kai ba.
Ƙauna zalla.
Khadija, a rayuwata ban taɓa son wani abu yadda na so ki a raina ba.
Ƙauna zalla.
Khadija, kar ki manta, kin zame min mahaɗin farin cikin rayuwata kuma annurin raina. Ba zan kwatanta yadda son ke ke yawo a cikin ƙahon zuciyata a kowace rana.
Ƙauna zalla.
Khadija, kar ki manta, kin san matsayinki a gona?
Ƙauna zalla.
Khadija, ke ba lu'ulu ba, ke kuma ba zinare ba, ke ba tagulla ba, amma duk wa'innan kayan adon da kayan ƙawata rayuwar kin fi su muhimmanci a cikin ƙahon zuciyata. Khadija, ina son ki san da ba zai iya misaltuwa a cikin ƙwayar idona ba.
Ƙauna zalla.
Khadija, kar ki manta, son ki tamkar numfashi ne a gare ni, kuma ta yaya zan iya daina son ki a cikin rayuwata?
Ƙauna zalla.
Ahmad, na gode da irin soyayyar da kake min. Daga lokacin da muka fara soyayya da kai, ban sake shiga cikin baƙin ciki ba, kullum a cikin farin ciki nake.
Zalla, ƙauna zalla.
Ko da wani mummunan yanayi na shiga.
Ƙauna zalla, ƙauna zalla.
Ko da an ɓata min rai, idan na tuna da sanda muka fara haɗuwa da kai, sai in ji wani nishaɗi da farin ciki ya ziyarce ni.
Ƙauna zalla, ƙauna zalla.
Farin ciki mara misaltuwa yana ziyarta ta a duk lokacin da na ji sautin muryarka.
Ƙauna zalla, ƙauna zalla.
Take nake tsintar kaina a cikin wani matsanancin farin ciki.
Khadija, ina son ki, kin mamaye zuciyata, kin zamo cikin hirata da zahirina. Amma Khadija, duk sanda na tuna za mu rabu da ke, sai in ji baƙin ciki ya mamaye zuciyata, tamkar in bar duniyar nan.
A'a, ka daina maganar rabuwa, idan ma akwai to ranar mutuwa ce.
Ƙauna zalla.
Khadija, ya kamata mu daina yaudarar junanmu domin kin san 'yar gidanku sun tsayan miki da mijin aure. Ke kanki kin sani wannan kalaman da muke, uwa muna ɓata wa junanmu lokaci ne.
Haka ne, idan abbanmu ya ce abu, to babu wanda ya isa ya canja mishi ra'ayin shi.
To shikenan. Yanzu dai shawara ya kamata mu nema a junanmu.
Ƙauna zalla.
Baby, ko da na aure shi, cikin ƙanƙanin lokaci za mu rabu da shi, mu zo mu yi aurenmu.
Khadija, amma ta wace hanya?
Ina ga guba zan zuba mishi ya ci ya mutu, duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Subhanallahi. Khadija, kina cikin hayyacinki kuwa? Kina da hankalinki? Kin san irin munanan maganganun da ke faɗa? Guba! Khadija, muddin zaki kashe wani a kaina, wanda zaki aura, ni ma zahiri watan wata rana zaki iya kashe akan wani abu.
Soyayya ba ta duba.
A'a wallahi ba haka nake nufi ba.
Kiyayya ma ba ta duba hali.
Khadija, idan ba haka ba ne ba, to me kike nufi? Khadija, kada wani son zuciya ya sa mu saɓa wa Allah mahaliccinmu. In dai haka ne, ya kamata mu rabu da juna.
A'a dan Allah Ahmad, kai ne mahaɗin rayuwata, kai.
Kai tamkar iska ne a gare ni. Idan na rasa ka, ban san halin da zan shiga ba.
Soyayya ba ta yi ba.
Khadija, ni ma haka. Amma ya kamata mu roƙi Allah subhanahu wata'ala, mu roƙe shi, mu nemi alkhairinsa. Allah ya sa hakan ya zamanto alkhairi tsakaninmu da ke wannan rabuwa ta.
Kana nufin yanzu za mu rabu kenan?
Ƙwarai kuwa.
Ƙauna zalla, ha ƙauna zalla, ƙauna zalla.
Ba za ku rabu ba.
Ba za mu rabu ba.
Khadija, ni ne nake nema na yi abin da bai dace ba ta hanyar shiga tsakanin masoya. Ɗan uwa, a gaskiya zuciyarka mai kyau ce. Idan da wani ne, goyon baya zai akan a kashe ni, amma kai sai ka nuna ɓacin ranka.
Soyayya ba ta duba kyau na hali.
Don haka,
Ba ta duba hali.
‘Yar uwata ba da ni ta dace ba, da kai ta dace. Duk da ina santa, zan koya wa zuciyata haƙurin rashinta. Kamar yadda nake haƙuri da dukkan wasu abubuwa idan na rasa su a rayuwata.
Kai dace ka samu wacce ke son ka.
To a yanzu na gane kuskure na.
Dakata, na san duk abin da zaki faɗa ba zai wuce akan Abba ba. Kuma dan masa bayani daidai yadda zai fahimta. Don haka aure sai kun kasance a tare da juna in Allah ya yarda. Saboda haka ina muku fatan alkhairi.
Kin ga idan Allah ya yi za mu rayu tare, duk duniya babu wanda zai hana.
Ƙauna zalla, ƙauna zalla.
Zaɓi na ne kai, kowa ya gani zai shaida. ‘Yan maza sun zo min, amma ni kai na fi yarda. Zan riƙe kamana in yi maka so mai tsada. Kuma zan yo shela a cikin raina baka da na biyu.
Tauraruwa ne haskaka raina, ke ce sanadi a cikin ƙauna, kin zama ta farko baki da ta biyu.
Sinadarin Fasta Beka a gun fulawa ya zama to sarki.
Sinadarin Fasta Beka.
Kai dai gwada amfani da shi za ya saka ka yau shauki.
An haɗa shi da inganci.
Fulawa ta yau a wuki ka samu riba ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
An yau shi a sachet ne, kun gan shi ku kalle shi.
Sinadarin Fasta Beka.
A farashi mai sauƙi, inganci ba tamkar shi.
An haɗa shi da inganci.
Kuma ga ƙara lafiya, tasarrufinsa akwai kamshi.
Sinadarin Fasta Beka.
Kasuwanni da shaguna idan kuka je kwa same shi.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Fasta Beka ƙarshe ne ba tamkar shi.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da ƙamshi ba shakka.
Foster Baker Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Foster Baker Improver sinadarin fulawa mai inganci.